Najeriya muke. Duk inda ka fita yanzu a garuruwan mu, anguwannin mu, sai ka ga yaran da za su baka tausayi. Na rantsi da Allah, in baka control ɗin kanka ba, sai hawa ya zubo maka, dan ba ta kai kake yi ba. Yanzu waɗannan to ga shi da ran shi, ku tambaya security suna jin wannan maganar. Ka yi haƙuri mu ɗan shiga da kai, ka ga mutanen nan, ka ba su haƙuri, ka lallashe su.
Da ya tashi sai ya ce, "There's no light. I'm not going to spend more than
Biyu babu labari. Aka kai wa 'yan sanda ƙara, a ina ya sauka? Aka ce hotel kaza ne. A diba wannan ɗaki, shiru, har aka fara jin free of charge.
ma
Sun kwashe mu, sun sai da mu zuwa gare shi.
Ku tambaye shi me ya faru kwanan nan a Villa.
Yayin tsokaci game da halin da Najeriya take ciki, musamman bayan rikicin jihar Filato, wanda ya sabbaba mutuwar mutane da dama, sannan ya haifar da tashin hankali tare da fargabar barkewar rikici tsakanin Musulmai da Kiristoci. Da abin da ya biyo baya na bayyanar Alex bayan ɗan daƙiƙu da faruwar abin, wanda hakan ya ƙarfafa zargin cewa shine rura wutar rikicin, har ma zargi ya ƙarfafa cewa ko yana da hannu a cikin rikicin ko ma yana cikin waɗanda suka harbi. Duk waɗannan zarge-zarge ne da aka yi akan wannan Ba'amurke da ake kira da suna Alex Barbir, wanda aka ce an haife shi a ƙasar Isra'ila. Haka zalika zuwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta'aziyya Plateau ya jajanta Kiristoci game da abin da ya same su, tare da yin watsi da abin da ya faru a wasu jihohin da musulmai ne suka fi yawa, inda aka fi kashe musulmai irin su Sokoto, Zamfara, yana cikin abubuwan da suka janyo hankali, suka janyo cece-kuce sosai. Yayin tattaunawa akan wannan batu, tattaunawa da take cike da sukar gwamnatin tarayya game da yadda take mu'amalantar musulmai a Najeriya da yadda makiya daga waje suke ƙoƙarin sai sun hargitsa zaman lafiya a ƙasar nan, gwamnatin tarayya tana ji tana gani. Malam ya yi tsokaci game da mutuwar Abdulsalam Ginsau. Abdulsalam Ginsau shine mataimakin sakataren jam'iyyar APC, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na jihar Kano. Yayin gabatar da gagarumin taron jam'iyyar APC wanda aka gabatar a birnin tarayya Abuja a ranar 27 ga watan Maris shekarar 2026, wato ranar Juma'a da ta gabata. Mai masaukin baki a taron kuma mataimakin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdulsalami Ginsau, ya haɗu da ajalinsa sakamakon makalewa da ya a cikin na'urar da ke ɗaukar mutane daga bene na ƙasa zuwa bene na sama ko daga bene na sama zuwa bene na ƙasa. An tuhumi hukumomin hotel ɗin da sakaci da rayukan al'umma a matsayin hotel ɗin na katafaren hotel wanda jami'an gwamnati suke zuwa su tarurruka a sauke baki a ciki, a ce an sami sakaci irin wannan. Ko da yake sun kare kansu da cewa cunkoso ne yawa sakamakon duka ɗakunan da aka kama ba su fi mutum 150 ba, amma sama da mutum 1,500 sun halarci wannan taro. To kuma dai menene mai faruwa ta riga ta faru, wannan bawan Allah ya rasu. Malam Sunusi Khalil ya kawo wannan labari ne don ya zargi gwamnati game da sakaci. In ba irin Najeriya ba, ƙasar da aka mai da satar tattalin arzikin ƙasa da ɗaukar ran ɗan adam ba komai ba, ina ne irin haka za ta faru? Kamar yadda malam ya taɓo ɓangarori da dama da suka shafi matsalolin gwamnati, abin da ya shafi tsaro, tattalin arziki, rikicin Jos da sauran batutuwa. An riga an san Sheikh Sunusi Khalil da zafinsa wajen ba da sako tare da bankaɗa ba tare jin tsoron wa ba. Ba ta bata lokaci ba, bar masa muku jawaban Sheikh Sunusi Khalil. Bari mu kalle su daga farko sai har ƙarshe, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Algatu malam, sai ka je asibiti za ka gane abin da ke nufi. Ka shiga asibiti za ka ga wasu mutane watse a kwance on the floor, bare floor, an watsar da su. Wani za ka ga me yasa aka yi mishi wannan, bai da kuɗin kati wai. Wani bai da kuɗin gado, wani bai da kuɗin kaza. A ƙasa irin tamu Najeriya, a wannan ƙasar irin tamu ta Najeriya da muke ji kullum ana cewa an ciyo bashin biliyan kaza ko za a ciyo bashin na dala. A yanzu na dala, ala shiga ta mana. Yanzu kwanan nan ba shi shugaban ƙasan wai 'yan majalisa sun bashi dama ya ciyo bashin biliyan dala biliyan 6 ba? Idan kai converting ɗin dala biliyan 6, trillion nawa ne? Amma ga mutane nan asibiti a kwance. Duk jihar da kaje kuma sai kaga wannan, musamman a nan arewacin Najeriya. Duk inda ka je sai ka gani, ko mata masu ciki, ko yara, ko tsofaffi, ko wanda babu wani dalili, babu wata hujja. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana arzikin da za a kula da waɗannan bayi nashi. To wanda ba su samu zuwa ba saboda rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ma suka zo masallaci saboda ƙarfin hali da rashin lafiyan, Allah ya fi mu sanin ko su wane ne. Dukkan mu dai gaba ɗaya Allah ka ba mu lafiya.
Malam da shi da alarama sun ƙaddamar da nasiha gare mu, wadda kuma ginshiki ce ƙwarai da gaske a cikin rayuwar mu ta musulmi. Matsalar tarbiyya matsala ce mai faɗi. Babu inda saiwar wannan matsalar bai kai ba, saiwarta ta taɓa ko'ina. Tarbiyya ko'ina tana nan, ta shiga cikin kowane irin al'amari na rayuwa. Amma tushen shi ne malam ya fara karantar da mu da shi da alarama, domin idan waccan ta ginu ta tsayu, to sauran ma za su biyo baya. Saboda haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu riƙa kula da irin waɗannan nasihohi da malami suke mana. Wato duk yanda al'umma ta saki layi, ba a rasa na ƙwarai. Duk yanda aka rikice, shari'ar Allah tana nan yadda take, ita bata rikice ba. To yi ƙoƙari irin waɗannan wa'azzukan da muke ji, mu yi ƙoƙari mu dawo mu gyara, mu dawo mu gyara, mu dawo mu gyara, mu kyautata al'amuranmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kyautata al'amuranmu na duniya da lahira baki ɗaya. Saboda haka wayannan nasihohi da malam ya mana da shi da alaramma, tabaraka wa ta'ala muke roƙon da mu da su gaba ɗaya Allah ya saka mana da alkhairi akan wayannan nasihohi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, wato huɗuba tana kama da abin da su malam suka karantar da mu, domin huɗuba na jawo hankalinmu ne yanda al'amura suka rikice, wanda malam a dunkule sai ya faɗi maganin abin. Asalin abin gashi, mu koma mu duba mu gyara. Kuma kamar yadda na ce, matsala ce wadda take mai faɗi ƙwarai da gaske. Ya bayin Allah, na farko wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu ƙara jin tsoron Allah. Duk abin da muke a rayuwar nan, kai bawan Allah, duk abin da kake, ka tuna bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwar a gabanka. Yarda da cewa akwai lahira, ba ma lahirar ba tukunna, tun daga wajen mutuwa ka yarda akwai mutuwa. Wajen mutuwan nan wace iri za ka yi? Wace iri? Ta 'yan wuta ko ta 'yan aljanna? Allah shi kaɗai ya sani. Amma kuma Allah ya karantar da kai hanyar da za ka bi in kana neman ka yi mutuwa irin ta 'yan aljanna. Tun daga nan duniya Ubangiji mai girma ɗaukaka ya karantar da mu, ya shimfiɗa mana hanyoyi. To ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, ni da kai mu bi waɗannan hanyoyi. Daga ciki akwai wannan wa'azin da malam ya mana. Idan ko mutum ya yi biris, ya kau da kai da gangan, ya bar wannan hanya da Allah ya alƙawarin za ka yi mutuwa irin ta 'yan aljanna. To Allah gata malam, hanya ce aka ce gashi ka bi ta, za ta kai ka wuri kaza. Kai ka ƙi bin wannan hanyar, sai ka je ka bi wata hanya daban. Ta yaya za a yi ka isa inda kake son isa ko inda aka ce ka isa ɗin nan kamar yadda aka baka umarni? Sai dai waccan hanyar ta kai ka wani wuri daban. Ma'ana, wanda ya kau da kai daga hanyar Allah, daga hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin matsalar tarbiyyar shi ta gida, tarbiyyarsa ta kasuwa, tarbiyyarsa ta siyasa, tarbiyyarsa ta wa'azi, tarbiyyarsa ta mu'amala, tarbiyyarsa ta gona, tarbiyyarsa ta kiwo, tarbiyyarsa ta kaza, yaya za a yi ya samu mutuwa irin na waɗancan bayin Allah mutanen ƙwarai? Saboda haka, ya ku bayin Allah, mu dawo mu gyara, domin saduwa da Allah ba makawa, ba zaɓi ba ne, tilas ce, ba yanda za ka yi. Sunusi babu yanda ya iya, dolen shi zai mutu, zai haɗu da Allah a lokacin da bai sani ba, a ranar da bai sani ba, a inda bai sani ba, ba kuma shawara za a yi da shi ba. Haka kai ma dole ba makawa za ka mutu. Yaushe? Wallahu alam. A ina? Wallahu alam. A wace rana? Wallahu alamu. Ga wani abu da ya faru wanda yake mutane da yawa sukan ɗauki irin waɗannan abubuwa kamar tatsuniya ce. Allah yakan kaddara abin da yake kaddarawa ga duk wanda yake kaddarawa don ya zama wa'azi zuwa gare mu. Ba ina cewa wanda wannan abin ya same shi dan wuta ba ne. Ni ba ni ne alƙalin da Allah ya naɗa in ce wani dan wuta tabbas sai ka shiga wuta kai, ko a dan aljanna. Allah bai naɗa ni wannan ba, Allah bai naɗa wani mutum a bayan ƙasa don yi wannan ba. Amma komai ya faru ga mutumin kirki akwai wa'azi, komai ya faru ga kowane ne akwai wa'azi. Kwanan nan wata jam'iyya ta yi taro, ita ce ake kira jam'iyyar da ta fi girma, jam'iyyar gwamnati, jam'iyyar kaza a ƙasar, amin, a garin Abuja. Kamar yadda kuka sani, in za a je convention, Jihohi ake tafiya. Akwai wani bawan Allah, barista ne shi, bawan Allah ɗin shi ne wanda aka ɗorawa alhakin ya je ya shirya wato masaukaiya na jihar, mutanen jihar shi waɗanda za su yi wannan convention ɗin. Ya isa Abuja kwana ɗaya kafin ranar da za a yi. Bayan ya isa, tun daga ranar da ya isa ɗin sai aka neme shi aka rasa shi. Wanda suka je convention sun san wannan, wanda ke 'yan siyasa sun san wannan labarin. Aka neme shi, ga wata malam, kwana ɗaya, kwana biyu babu labari. Aka kai wa 'yan sanda ƙara, a ina ya sauka? Aka ce hotel kaza ne. A diba wannan ɗaki, shiru. Har aka fara jin ma wani wari-wari a cikin hotel ɗin. A diba nan, a diba nan, a diba nan. Ana diba wani lift, wannan ɗan injin ɗin da ake hawa yana tafiya da mutane sama ko ya dawo ƙasa ɗin nan, sai aka ji warin ya fi fita a wannan wurin. Aka zo aka buɗe lift ɗin nan, aka buɗa shi, ashe Allah ya karɓi rayuwar shi, har ma ya fara ruɓewa. Ya bar gida, za mu je convention. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa a dawo lafiya, Allah ya bada nasara, Allah ya bada kaza, Allah ya bada kaza. Allah a wannan lokacin ya san cewa in ya tafi a can ne ajalin shi yake. An gama lissafi, an gama shirye-shiryen komai. Yanzu shi tashi ba maganar 2027 bane. Ashe Allah ya yi mai iyaka, convention din ma ba zai gan shi ba. A ranar da ya isa ya hau lift, ashe wai lifta ta lalace, saboda ka sai ya makale a ciki. Najeriya, algata malam, yanzu malam ke mana maganar Misra. Duk lift in ka je Saudiya ko in ka je Misra ko in ka kai ƙasashen mu nan ma na makwautan mu, lift zaka ga in kana da problem akwai intercom. In ka samu matsala zaka danna intercom, gashi lamba kaza reception ne, lamba kaza, eh, ina da matsala, a'a babu AC, a'a ya ki budewa, a'a ya makale. To nan Abuja fa, algata mala, Abuja babu.
Allah ya karɓi rayuwarsa.
Me yasa na kawo wannan? Dai ya zama wa'azi gare ni. Ba abin mamaki bane sunu suna magana yanzu nan kaga kalmar shahada yu shikenan sai lahira. Ka san ko in na cika da kalmar shahada mala, ai na more. Na rantse da Allah, wannan iskancin da iya shige na Najeriya duk kaga Allah ya kuta da ni. An shayi liman na huɗuba ya tafi, wane yana wa'azi ya tafi, sai kai ne ba za ka tafi ba, Your Excellency. Kai ne kake ganin kafi ƙarfin Allah, distinguished. Kai ne kake ganin Allah ba zai karɓi rayuwarka ba inda kake, ko kai matashi. Yanzu malam yake mana bayani, Allah gafarta malam, malam yake mana bayani alakar mu da 'ya'yanmu. Duk abin da ka ji malam ya faɗi gaskiya ne, dan ni na ga wasu kuma ina ma cikin ganin wasu. Dan ai arewacin Najeriya muke. Duk inda ka fita yanzu a garuruwan mu, anguwannin mu, sai ka ga yaran da za su baka tausayi. Na rantsi da Allah, in baka control ɗin kanka ba sai hawa ya zubo maka, dan ba ta kai kake yi ba. Yanzu waɗannan yaran me future nasu? Yaya rayuwarsu a nan gaba? Ba ilimin, ba mu da tarbiyyan, ba abincin, ga kashe-kashe, ga shugabanninmu hankalinsu gaba ɗaya baya kanmu.
Kwanan nan wata matsala ta faru a Jos. Ina ganin ran Lahadi ne ko? Ran Lahadi ta faru a Jos.
Kafin wannan matsala ta faru, inda za ku gano Najeriya muna cikin haɗari babba. Bature haifaffen Isra'ila,
amma ɗan Amerika ne shi.
Ana ce mashi Alex.
Alex gata malam ya shiga cikin Jos da garuruwa, wasu unguwanni, wani wurin a coci, yana gaya wa mutane musulmi makiya ne, musulmi suke kashe ku, musulmi kaza, bai kamata ku saurara musu ba. Har ma akwai inda ya yi bidiyo ma yana zagin shugaban ƙasa
na Najeriya.
Ya gama wannan abu bai fi kwana 3 ba, sai matsalar wannan anguwa ta Rukuba ya faru. Mashaya ce.
Kawai sai ga mota, wasu mutane suka sauko suka buɗe wa mutane wuta.
A mashayar nan akwai Kirista, akwai Musulmai.
Ka san shi wani musulmi ba in ka kai shi bai ma da bambanci da shi da wanda ba musulmin ba. Mashaya iri ɗaya, matan da ake nema iri ɗaya, menene duka
aka suka harba na harbewa. Ba a yi minti amin, ba a yi awa 2 ba, sai ga Alex ya duro wannan wurin. Ya duro yana menene? Yana bibiyan aika-aikan da aka yi a nan, har ya sa aka yi mishi bidiyo yana cewa Tinubu ko dai ya ɗauki mataki ko zai aikawa shugaba Amerika cewa gashi ya tabbata fa ana wa Kiristoci kisan gilla. Jama'a, hankali mai zai babu a nan wurin tsakanin waccan aika-aikan da abin da ya fara shiga cikin gari yana zuga mutane, yana aibanta Musulmai, da faruwar wannan al'amarin, babu alaƙa tsakaninsu?
Mun gaya muku, Amerika da Isra'ila suna cikin Najeriya. Ko bam ɗin da aka tada a wannan kasuwa ta Jos North ɗin da aka bayani, in ba kuma ci ba, kafin wannan ai an tada wasu bamamai.
Kuna tsammanin 'yan Boko Haram ne? Kuna tsammanin Fulani ne? Anya Isra'ila ba ta da hannu a cikin wannan al'amarin?
Wai sai aka zo ana cewa wai Fulani wai sun kawo hari, sun kashe mutane. Wai na Fulanin?
To shikenan, mu ma je akan wannan tuhuma ɗin. In kun ce Fulani, Fulanin waɗanne? Domin yanzu a Jos akwai Fulani Musulmai, akwai Fulani Kiristoci. To su waye wanne Fulanin? Amma wai gwamnati ta sanya wa mutumin nan ido, sai ya kamata a ce mutumin nan ya bar ƙasar nan ba a kama shi ba.
Yanzu haka magana da ake yi, akwai tuhuma allegedly cewa mutumin nan ya gama aikinsa har ma ya bar ƙasar nan, ya bar mu da bala'i a nan Najeriya, a cikin garin Jos.
Shi ko naka Omolokon da ya tashi, abinda bai taɓa yi ba,
an yi kashe-kashe a Zamfara, bai je ba. An yi kashe-kashe Maiduguri, bai je ba. An yi kashe-kashe a Katsina,
officially bai je ba. An yi kashe-kashe a Kebbi, bai je ba. An yi a Kwara, bai je ba. An yi a Niger, bai je ba.
Sai gashi jiya waya da zai tafi Ogun, amma ya soke zuwan shi Ogun official visit, yanzu zai zo ya yi wa mutanen Jos jaje. Yes, yana da kyau. Mu dan baka yi mana ba, ka bar mu da Allah. Mun dogara ga Allah. Allah ya yi mana,
ba ma kyashi, ba ma hasada. Duk abin da aka yi mai kyau, ko mun kankanta, za mu ce mai kyau ne, ya yi daidai. A je a yi wa mutanen Jos ta'aziyya.
Amma jama'a, idan na ce zan zo maka ta'aziyya, zan zo maka ta'aziyya a cikin garinku, sai na hawo mota, sai na sauka a tashar mota, daga tashar mota sai na zauna na wurin, na cewa ne kafin ma in zo, sai na ce maka mu haɗu a tashar mota da kai da babanka da danginka, da ina so in muku gaisuwa in koma. Ta'aziyya ce wannan?
Jaje na zo yi?
To Amoloko abin da yake nan, ya sauka airport na Jos 5:49 p.m. exactly, Yakubu Gowon Airport. Kafin ya je la sarki gwamnan Jos da bangon Jos da su Jonah Jang da su Lalong da su wane ne sun je tarbashi. Sai aka ce to ai za a zauna a nan conference room na airport na VIP. Aka zauna. Subhanallah, subhanallah. Jama'a, muna cikin problem, muna cikin problem. Kuma gwamnoninmu Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Allah ya isa. Ya isa. Malam gwamnan Plateau, ga alama mutumin kirki ga al'ummarsa, ga alama yana tausayin jama'ar shi, ga alama yana son mutanen shi. Kirista ne wannan, ko shakka babu. Amma da ya zo bayani, wallahi roƙon shugaban ƙasa ya riƙa yi: "Ranka daɗe, ina roƙonka ka sami yanzu ɗin nan ko 'yan mintuna 2 ko minti 5 mu je inda wannan abu ya faru, ka haɗu da mutane, ka ji kukansu, su ganka ga ka ka zo a matsayinka na uba." Yanzu wannan, gafata malam, sai an gaya wa shugaba zai haka? Zamanin Gwanki, duk tsiyar shi, lokacin da aka yi irin wannan, da ya je Jos a airport ya tsaya, ba cikin gari ya shiga ba. A lokacin nan ma ya mari wane ne? Gwamnan Plateau ga shi da ran shi, ku tambaya security suna jin wannan maganar. Ka yi haƙuri mu ɗan shiga da kai, ka ga mutanen nan, ka ba su haƙuri, ka lallashe su.
Da ya tashi sai ya ce, "There's no light. I'm not going to spend more than 10 minutes. I am flying back to Lagos." Zai je Easter Lagos. Ba wuta, ba wuta.
Ku kalli magana na shi ne fa yake cewa
yanzu ne ba wuta. Wato shi ya san rashin wuta bala'i ne gare shi, amma ba bala'i ba ne ga 'yan Najeriya.
Ba zan wuce minti 10 ba,
zan koma Lagos. Karamakallahu, kuma haka aka yi.
Amma bari ku ji wani abu inda za ku fahimci mutanen nan. Muna gaya muku gaskiya, idan sun ba ku jama'a, ku karɓa ku cinye, amma ku liƙa su da ƙasa ranar zaɓe.
Sai ya ce Lalong ya yi mashi alkawari. Lalong sanata ne. Lalong lokacin da ya yi gwamna mutumin kirki ne, ya yi aikin alkhairi a Plateau, ya kyautata gwargwadon hali. Sai ce Lalong ya yi mashi alkawari yana tare da shi. Yanzu akwai wani suna da yake jin, sai kuma ya buge da kamfen. Fitaccen suna a jihar Plateau wanda yake mutumin kirki, ana ce mai Jonah Jang. Ina son kai ma ka zo ka yi min alkawari.
A kashe mana mutanen, ka zo ka ce kuma baya an ce ka je wurinsu, ka ce minti 10 za ka yi, ba ka da lokaci. Sannan ka ce wai in maka alkawari cewa zan ma kamfen, zan a zaɓe ka. To a kan me?
Malam, drama aka yi, abin da aka kira airport. Yanzu misali gwamnoninmu na arewa wai sun dunkule sun ce suna tare da shi. Ok, to yayi daidai. To kuna tare da shi akan me? Akan me?
Shin wai ita harkar siyasa ba give and take bane? Scratch my back, I scratch your back. Ka bani in baka. Right, kana son kujeran nan, kuma ga abin da muke ciki a arewacin Najeriya, ga kashe-kashe, ga rashin zaman lafiya, ga kaza, kana so ka wuce, to wace yarjejeniya za mu yi a kanta mu baka goyon baya? A'a, kawai haka nan free of charge sun kwashe mu, sun sai da mu zuwa gare shi.
To mu bayin Allah ne, babu wanda yake da ikon tasarrufi cikin al'amuran mu sai Allah. Kuma muna gaya musu, ku tambayi Excellency Umar Abdullahi Ganduje, tsohon gwamnan me, ku tambaye shi me ya faru kwanan nan a Villa.
Duk abin da kuke a idan mutane kuke yi. Ku tambaye shi. Ni ina mana nasiha. Kun ga Umar Abdullahi Ganduje, kwanan nan shugaban kasa ya gayyace da shi da tsohon gwamnan Jigawa. Da aka gama tattauna, Ganduje a fusace ya fito yana tsaki daga fila. Jama'a, bari in tambaye mu fi sabilillahi, a matsayi na siyasa, a daraja, a idan shugaban ƙasa, shi Ganduje ƙaramin mutum ne a Najeriya? Ya taimakawa wannan mutum ko bai taimake shi ba? Amma kaga ya je meeting da shi, ya fito a fusace yana tsaki. Kai ne gwamna, in ya samu dama ba zai maka fiye da abin da yawa Ganduje ba, wanda kai ba ma tsaki za ka yi ba, ƙarshen ta sai ka kashe kanka.
Ƙarshe, ku yi haƙuri. Na ji malam ɗazu shi ma ya taɓa kasan malamin tarbiyya. Akwai wata hikaya da nake so in baku a gurguje. Hikaya ce wadda yake ta Animals Kingdom. Animals Kingdom, duniyar dabbobi. Akwai abin lura, akwai abin ɗauka a ciki. Akramakallahu, mafarauci da dila da maciji. Mafarauci na tafiya cikin daji, sai ya ga maciji dutse ya danne shi, zai mutu. Yana nishi, yana tsaye tsaye, "Ka taimake ni don Allah, wallahi ba zan ma komai ba in ka taimake ni." Ce, "A tunda ka ce don Allah." Ya yunkura ya ɗauki dutse, ya ɗauke shi daga kan maciji. Yana ɗauke shi, maciji da ya girgiza ya yi lafiya, sai kawo wa mafarauci sara. Sai ce, "Ah, wasa ne?" Ce, "Wani irin wasa? Ai tsakaninmu da ku ba wasa." Ya ƙara kawo, ya kauce. A ƙarshe ya ce, "To don Allah kai taimake ni da wani abu, mu tafi da kai mu samu alƙalai guda biyu, kowanne mu ba shi labarin abin da ya faru. In suka yi ittifaki akan ka kashe ni, to ni na yadda a kashe ni." Ya ce, "To shikenan." Suna tafiya sai ga kura. Kura kinji kinji kinji, ta ce, "Wa ɗan adam? Kashe shi." Maciji ya kalli maharbi ya ce, "To sauran mutum?" Ya ce, "Sauran shaida ɗaya." Shikenan. Suna tafiya sai ga dila. Suka gama bayani kaf, dila ya tambayi maciji, "Haka aka yi?" Ya tambayi maharbi, "Haka aka yi?" Ya ce, "To ni kun san ina da matsala guda ɗaya, ba na gane labari sai na gani da ido na yadda abin yake. Wai wani jita jita wani, oh, mu koma can inda abin ya faru, ku nuna min yaya abin yake." Ce, "To shikenan, mu je." Suna komawa, ce, "Nan ne?" "Eh." "Ina dutse?" Ce, "Gashi." "Ina macije?" "Nan ne." "Eh." "To kai maharbi, ɗauki dutsen ka ɗora maciji mu gani yadda ka same shi." Ya ɗora mishi. Dila ya tambayi maciji, "Eh, haka aka yi?" "Eh." "Yaya kana yi?" "Eh." "Ka tabbata ba a bar wani abu da ba a cuce ka ba?" "Eh." Dila ya kalli maharbi ya ce, "Karambaninka ya sa ka ƙara ɗauke dutsen nan gaba." Sai yi gaba. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama. Kusan abubuwan da malam ya faɗa abubuwa ne da dama yakan faɗe su, sannan malamai da yawa sun yi tsokaci a kansu. Haka zalika muka mu kusan abin da muke faɗi idan mun zo ƙarin bayani akan waɗannan batutuwa su muke maimaitawa. Sai dai abin da za mu ƙara faɗi akan wannan shine 'yan arewa su tashi su yi rijistar zaɓe, sannan mu koma ga Allah, domin galibi irin waɗannan matsalolin zaka samu wani lokacin ma ba wanda kake zargi shine tushen matsalar ka ba, kai ne tushen matsalar kanka. Saboda nisa da Allah, komai yana iya faruwa ga al'umma. Idan muna so jarabawa ta yi sauƙi, musulmi su mana sauƙi, yana da matuƙar kyau mu gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala, sannan mu bi sabubban da suka dace wajen kawo sauyin gwamnati da gyara da sauran abubuwa waɗanda za su iya ba mu ci gaba. Allah muke roƙo da ya sa mu dace.